Gaskiya, kamar yadda mutane suka sani a social media, ni ba wai yaron ɗan siyasa ba ne. Ɗan siyasa ne ni from the grassroots. Domin ina mai tabbatar maka, a wannan kafa tamu ta TikTok, in dai zaka ce Gawuna, wallahi kowaye kai, in dai a TikTok kake, sai AK ya faɗo maka a ranka, domin ka san irin gudunmawa da AK yake bayarwa, ka san irin jajircewa da AK ke ita, domin kana kallo ka san ni fa ba matsoraci
Magana ake ta waɗanda suka tattara matasa, suka je suka yi yaƙin neman zaɓe, suka je kuma suka yi zaɓe, suka tsaya suka kare akwatin da aka yi zaɓe.
Ni fa ƙarshen tattara matasa da nake gaya ma, ni fa ni ne ciyaman na Rijiyar Zaki Youth and Student Mobilization Forum. In wallahi a gidan rediyon nan a yanzu ɗau waya in ce ina Freedom Radio, a haɗa min mutane kaza matasa mu zo, sai dai ka ji ana mai gida ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Me ke tafa da kai wannan fili a yau?
Ba abin da yake tafe da ni sai 'yan wasu maganganu da kuma godiya ga Allah da magoya bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Tribunal ta yi hukunci, Allah ya bamu, ga appeal ta zo ta ƙara yi, ta ƙara tabbatar mana da shi. Wannan yana nufin cewa ba wai al'umma ba ne ko kuma wani ya isa ya yi ba, Allah ne ya yi. Da haka wanda ma yake tunanin ba hukuncin Allah ba ne ba, a ya cire wannan, in ba haka ba sai mu ce tauhidinsa ya yi ƙaranci. Allah ne ya yi wannan, kuma shi ya bamu a tribunal, kuma shi ya bamu a appeal.
Cewa ke tun bayan wannan nasara da kuka yi, tuni mutane suna ta ɗuɗɗukowa daga kowane wuri suna cewa sun yi Gawunan nan, sun yi Gawunan nan. Ba ka gani idan ba ku fito kun bayyana me kuke so a muku a gwamnatance ba, za a danne ku ko kuma a rufe ku ko a bar ku a baya?
Gaskiya kamar yadda mutane suka sani a social media, ni ba wai yaron ɗan siyasa ba ne. Ɗan siyasa ne ni from the grassroots. Na yi siyasa tun daga matakin mazaɓa, local government, har ta zo ga matakin state. An san irin gudunmawar da na bayar a mazaɓata ta Rijiyar Zaki da kuma gudunmawar da na bayar a local government ɗina Ungogo ga Kano gabaki ɗaya. Kamar wannan yaron Indara, tun kwanaki yana ta ihu, yana ta ihu ya ba da gudunmawa a guri kaza. Mu ba mu ga gudunmawar da ya bayar ba. Ba wai hoto ba ne ba ka je guri a yi ma hoto shine gudunmawa. Ka ba da gudunmawa da jininka da jikinka shine gudunmawa. Kuma ina ƙara kira ga matasanmu, siyasa yadda ake yin ta, ka yi siyasa da gaske. Idan ka tashi yin rawa a siyasa, za ka wargatsa lissafinka, kuma baka je inda kake so ba, kuma inda kake baka samu.
Ba ka gani al'ummar jihar Kano za su fi gamsuwa da shi bayanan da ya duba da ya ce ya tara matasa kuma ya tara al'umma, ya ayyuka da dama?
Kamar yadda yake kira matasa, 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 a yanzu wannan yaron Indara ka ce mai ya fito da matasa guda 10 wanda 'yan amutinsa ne, wallahi ba shi da shi. Ni fa bari in tabbatar maka da wani abu, ni ne ciyaman na Gawuna Aƙida TikTokers, ni ne ciyaman na Rijiyar Zaki Youth and Student Mobilization Forum. Ka san cewa ni ɗan siyasa ne from the grassroots, ba wai a titi nake yin harkar siyasa ba. Siyasa ta, ka je Rijiyar Zaki ka ga irin matasa wanda nake tare da su.
Ko dai Indara kujera ko kuma mukamin da aka ce za a baka yake hari ne?
A to ban sani ba, saboda ina ganin kamar yana ganin irin fitika-fitika da irin shiga da fice da irin dagiya da ƙwarin gwiwa da muke bawa duk magoya baya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Domin ina mai tabbatar maka, a wannan kafa tamu ta TikTok, in dai zaka ce Gawuna, wallahi kowaye kai, in dai a TikTok kake, sai AK ya faɗo maka a ranka, domin ka san irin gudunmawa da AK yake bayarwa, ka san irin jajircewa da AK ke ita, domin kana kallo ka san ni fa ba matsoraci
Magana ake ta waɗanda suka tattara matasa, suka je suka yi yaƙin neman zaɓe, suka je kuma suka yi zaɓe, suka tsaya suka kare akwatin da aka yi zaɓe.
Ni fa ƙarshen tattara matasa da nake gaya ma, ni fa ni ne ciyaman na Rijiyar Zaki Youth and Student Mobilization Forum. Ka san cewa ina da matasa a ƙarƙashina tun daga matakin mazaɓa, sannan ni ne sakatare na wata ƙungiya tamu ta Ungogo. Ka san cewa ni fa akwai matasa a tare da ni, ba wai ina yin matasa ba ne na iyaya ko in je in hoto ko in tara mutane in zo in ba su wani ɗan abu su abin nan. Wallahi a gidan rediyon nan a yanzu ɗau waya in ce ina Freedom Radio, a haɗa min mutane kaza matasa mu zo, sai dai ka ji ana mai gida ne, mai gida ne yake kira, Ahmad ne yake kira, AK ne yake kira, wasu abokaina ne. In ka ga yadda muke da su, to kai.
In ina magana wancan ma ina haɗa kansa da ni.
Me kake sa ran zaka samu a cikin wannan jam'iyya taku ta APC idan kun samu nasara a kotun ƙoli?
Idan ka ce idan mun samu, kamar ka ɗan dawo da mu bayani. Idan ta tabbatar mana, kuma insha Allah za ta tabbatar. Abin da nake so, ni na san cewa wannan tafiya ta matasa ce, kuma in dai tafiya ta matasa ce, to dole za a dubo matasa irin mu jajirtattu, saboda mu ba wai siyasa kaɗai muka sa a gaba ba. Ina da sana'a, ina da abubuwan da nake yi. To kaga in ka ce wai dole za a yi min wani abu, ni ko ba a yi min wani abu ba, dama ne da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne domin mu ciyar da jihar Kano gaba. Domin idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi abin arziki, za a ce Allahu Akbar, da sa hannu da gudun wasu yake a ciki. Na san har alƙiyama zan girbi abin da na shuka.
Karfa sai kuma an zo an yi ba tafi da kuɗin ba, kamar yadda aka gani a wannan gwamnati da take ce ku riƙa ja baya kuna gunguni, sannan kuma kuna barazanar fita ko kuma wani abu.
Ba za a yi babu mu ba, saboda na gaya wa gwamnatin matasa ce, kuma a yanzu da mu ake yi. Idan na gaya, na ƙara gaya maka tun a baya, da an ce maka APC inda a social media ne kana yin ta kuma da gaske, sai Ahmad AK ya faɗo ma a rai.
Menene saƙonka da ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine al'ummar jihar Kano, ba wai munnan ba, mu sa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna addu'a domin Allah ya ba shi dama da ƙwarin gwiwar ya zo ya wa al'ummar jihar Kano abin da suke buƙata. Al'ummar jihar Kano muna buƙatar abubuwa da yawa kamar ɓangaren ilimi, masana'antu, daba, kamar guraren da aka rushe yanzu 'yan daba, 'yan shaye-shaye ne suke ɗawainiya a gurin. Yanzu aka fusgan maka waya a gurin, in ka shiga ma rayuwarka ka shiga wa. To da haka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wannan abubuwa, wannan mutane muna so a jawo su a mai da su 'ya'ya, a jawo matasa a ba su aikin yi, a jawo matasa a ba su ilimi mai amfani tun daga matakin addini zuwa boko. Sannan kuma a ja 'yan midiya a jiki, domin wa'annan mutanen babban abin da ya ba su matsala, wallahi dama da yawansu karatun Hausa suka yan iya, ba su iya midiyan ba, ba su san me ma ake nufi da midiyan ba. Lokacin da ake da buƙatar su duk sun yi bacci. Kai ka sani, ni na sani, Kwankwasiya ba su da midiya yanzu.